Aka kawo dai ga sunan tsarurruka kala kala. Madadin a ce Allah da yake kashe mutane ba wanda zai hukunta shi, muka banci cewa Allah ba shi da tunanin Allah ɗin nan ba daidai ba ne baka kashe mutum. Sai mu muka kawo, mu mutane, sai muka kawo tsari a cikin duniyar nan: duk wanda ya kuskure ya kashe wani rai, abin da ka fi da so, ka san shi da adam ba abin da fi da so irin rayuwarsa. To duk in ka kuskure ka cire ran wani, to lalle in dai an ganka an kama ka, sai an hukunta ka. Tsarin da muka biyo da shi kenan, ba wai sai mutum ya dogara ga Allah ba, ko a kashe ka, a kashe uwarka ba, ka ce wai Allah zai rama maka.
To, very good. Yanzu ina so dan in tabbatar ma cewa akwai Allah, sannan kuma in tabbatar maka cewa ga dalilin da isa ake kashe mutane, Allah bai hana ba. Kuma zan tabbatar maka dalilin da isa ake a ai ba aya zan jawo ma ba, zan ga hankali.
Yanzu kamar adalci ne haka a kashe mutum Allah bai iya ya hana ba?
Ai zan gaya ma dalilin. In na faɗi dalilin shine zaka ban amsa ai. Sannan zan tabbatar ma dalili shine ita duniya tana daidai da makaranta ne. Kafin a halicci, ka yi haƙuri ka ji abin da zan gaya ma na minti ɗaya biyu, ka bar ka ji abin da zan gaya ma, ka dan ka ban amsa, zan saurare ka ni ma. Ita duniya tana daidai da makaranta ne. Idan ya zama cewa a cikin aji ana cikin jarabawa, na ce maka biyu a tara da biyu, idan malamin ka ya ce biyu a tara da biyu, idan ka ce biyar, ka ga ba haka ba ne, huɗu ne. To amma a daidai lokacin da ake cikin jarabawa, malamin ya yi adalci in ya gyara maka ya ce a'a, huɗu ne, ko kuma ya yi wa sauran adalci?
To mutane nawa ne malamai suka yi wa gyara amma kuma da ƙarshe su zo ba su jarrabawar ba?
A'a, ai misali na baka, na ce maka idan malamin ka ya ce a ɗakin jarabawa biyu a tara da biyu, a cikin ɗakin jarabawa ba a riga an fito ba, sai ka ce ka rubuta huɗu, ya yi adalci in ya zo a daidai lokacin jarabawa ba a tayi ba, ya yi adalci in ya zo ya gyara ma a gurin?
Yin adalcin malam ko rashin adalcin malam ba shine abin buƙata ba. Abin da ake buƙata din malam ya furta din. In dai yayi aikin sa, ka gane ko baka gane ba, ba wani bukatan adalci a nan ko rashin adalci. Ka gane? Ba wani bukatan neman adalci ko rashin adalci. Malam kuɗi aka bashi ya zo ya koya maka. Kai ɗin nan kai ne zaka koyar da kanka da kanka. Aikin malam shine ya faɗa. Ka taba ganin inda malam ya furta magana, ya ɗauke ta ya dasa maka a cikin ƙwaƙwalwarka, ko kana so ko baka so? No, shi aikin sai ya faɗa, kai kuma ka gane da kanka da kanka. Shi yasa ba wanda zai iya koyar da wani wani abu, sai dai kai da kanka ka koyar da kanka wani abun nan.
No, let me tell you something. Ai abin da nake so in gaya ma, maganar makaranta da na kawo maka, na kawo ma ita ne a matsayin misali zance na ba ka kaɗe na. Abin da nake so in kai ka, ina so in gaya ma dalilin.
Tambaya ta kai na Baka amsa, ba wai na katse zancen ka ba.
To shikenan. Abin da isa malami ba zai ba da amsa ana tsaka da jarabawa ba, saboda ba adalci ba ne ana ɗakin jarabawa malami ba da to ita makarantar duniya.
Ba inda nace malam ya ba da amsa.
Ka bari in kai. Ita duniya jarabawa ce Allah yake mana. Idan har za mu yi ba daidai ba, nan take sai Ubangiji ya ɗaya kenan.
Wai jarabawa ce Allah yake mana.
A za ka ji minti da kar kaɗe ni. Na biyu, Allah yana da ikon
Kuma shi kenan saboda baka ci jaraba ba sai a jefa ka wuta?
To Allah yana da ikon ya hana kowa ya yi sabo. Za ka ji, Allah yana da ikon ya sa kowa yi da'a. Shi yasa ya halicci mala'iku don ya nuna haka. Mala'iku ba sa yin laifi.
Saboda tsabar muguntarsa da farin da jin daɗin ransa ya sa ku a jahannama, shi yasa kuma ya kirkira jahannama dai ya saka ku a cikin ta. Kuma duk da zai iya shirye da duniya gabaki ɗaya ko? To me yake jira da bai shirye da duniya ba in dai sallah yake so ayi a bashi? Yanzu ga ɗan jahannama nan, ba ko gawa ta ba za ta sake zuwa masallaci ba, ko gawa ta ba za ta je masallaci ba. Ya zo ya shirye da ni in zai iya mana.
Matsalar shine saboda kai ka buɗe live din, ba za ka bari in gaya ma dalilin da yasa bai shirya duniya ba, kai ka kaɗe ni, ka bari in faɗi magana mai. In baka jin tsoron mutane su gane cewa ba ka gane gaskiya ba, ka bari in faɗi abin da nake so in faɗi ban dan me kake ni?
Na Nuna ma Allah ƙwaro-ƙwaro na gansa ba.
Ka banni in faɗi abin. To yanzu abin da nake so nuna maka, abin da yasa Allah bai shiryar da kowa ba, duk da yana da iko, saboda ya mala'iku su ba sa yin laifi, duka ya shiryar da su. To amma ya fifita ɗan adam, ya zama ɗan adam in ya bi Allah ya fi mala'ika, saboda mala'ika an yi shi ne a matsayin kaman ka ce
Allah ya shiryar da mala'iku gabaki ɗaya ba sa laifi ko?
Da ka mai da mutane marasa hankali.
Saurara, ka ce Allah ya shirya da mala'iku. Allah ya shirya da mala'iku duka ba sa laifi. To shedan mala'ika ne, shi kuma shiryayye ne?
Dan ba mala'ika bane ba.
Mala'ika.
Waye ga
Shedan mala'ika ne, ƙarya kake yi, shedan mala'ika ne a addini. A addinin ku shedan mala'ika ne. An ce yayi ma Annabi Adamu sujada, ya ce ba zai yi ba.
Shedan mala'ika ne,
Kuma an ce babban malami, ka san ƙarya ce, wai babban malami ne, wai shine ya karantar da mala'ikun sama da mala'ikun ƙasa, duk mala'ikun duniya na almajiran shedan ne. An tabbatar da wannan. Ba abin da zaka faɗa min, ba za ka zo nan kai mana ƙarya ba, ka ji ko?
A littafin ina aka ce ma shedan mala'ika ne?
Okay, baka sani ba?
Ai babu. Duk inda ka fahimci an ce shedan mala'ika ne, kai ne baka fahimci gurin ba, ƙarya kake yi.
Okay.
A littafin ba
Faɗa mana shedan waye? Waye shedan? Mutum ne kamata?
A ai bayan mutum, bayan mala'ika, Allah ya wata halittun ko bai yi ba?
Okay, kenan shedan aljani ne?
To okay, kai da kenan bayan mutum, bayan mala'ika akwai aljani kenan.
A tambaya ka nake, ai kun san cewa ka san, na san dai in dai bai kasance mutum ba, to zai iya kasancewa aljani, tunda su Allah ya tabbatar muku da samuwar su da kuma dabbobi, ko ba haka ba? To shi aljani ne ko kuma dabba ne shi? In dabba ne, wace irin dabbobi kenan?
Ba to bari in ga ma wani
Aljani ne, me yasa bai fito mana magansa ba? Me yasa dai ma kai ba a ganin aljani sai?
Zan gaya maka, kaga akwai irin su Mubarak Bala wanda suke da aƙida irin taka cewa babu Allah, amma su ba
Kaga yanzu ka amsa mana tambayar mala'ika wani shedan wani iri ne, tunda ka ce ba mala'ika ba ne.
In zan amsa ma sai ka bari zancen da ka hana nin karasa na karasa. In ka yarda da kanka, ka daina katse nin karasa abin da nake so.
Okay, da kai ne.
In ka yarda da kanka.
In na yarda da kaina, in bai yarda da kaina ba fa?
Bari in katse ka bari.
In bai yarda da kaina ba fa?
Ba zan ɗauki minti 2 ina yi ba. Ka bari in faɗi abin da nake so in faɗi. Duk abin da ka tambayar nan baka amsa ni kuma.
Na ce in ban yarda da kaina ba fa?
Amma ka katse ni. Ɗan uwa, abin da nake so in gaya muku, Allah yana da ikon hiryar da kowa, shi yasa sai ya yi mala'iku, sai ya hirye su gabaki ɗaya. Amma ɗan adam ba a hirye shi gabaki ɗaya ba saboda shi mala'ika.
Saboda adawa da mutane kenan, ko ba haka ba? Shi yasa bai iya ya shiryar da su ba, saboda yana da adawa da su. Kuma ya ware manya manyan manya manyan masu arzikin duniya su ne makiyan Allah. Ni abin da yana bani mamaki. Yace Fir'auna tsinanne ne, kaza kaza, Hamani tsinanne ne. Kawai shi daga zaran ya ga ka fisa kuɗi, kawai sai ya dinga tsine maka. Ya tsine ma Yahuda, ya tsine ma Yahuda da Nasara dan sun fisa arziki. Wannan wace irin hasada ce Allah yake da ita? Yanzu mu mutane ɗin nan, ɗan iskan nan da muke shaƙa, ɗan iskan nan da muke shaƙa, shi ɗin ne yake damunsa cewa in dai ba mu yi masa buƙatarsa ba sai ya kashe mu, kuma in ya kashe mu sai ya saka mu cikin wuta. Come on, mutane na, babu Allah. Ba a yi shi a da ba, babu shi yanzu. Wai ka ji wai cewa yake wai in na yarda da kaina. To ban yarda da kaina din ba, kai ka yarda da kanka aiko, sai ka je ka ci kan naka din da ka yarda da shi.